Asma ita ce ƙaramar ƙanwata wadda ta zama burina, kuma ita ce ta zamanto farin cikina, wadda ƙarshe ita ce ta zamanto damuwata a cikin rayuwata. Idan ka cire mahaifiyarmu, babu wanda nake son farantawa sama da Asma. Kasancewar wannan goyon baya da nake bata ya sanya Asma ta kasance min wani tsananin ciwon kai.
Babban wana mai suna Musahid ya kasance bakaniken mota ne, kamar yadda ya baku labari a baya. Bayan ya kammala secondary school ya fara gyaran mota domin tallafawa rayuwarmu da ni da mahaifiyata.
Ya sami wata baiwa a cikin al'umma wanda ya kasance ya zama a garejin yana walwala da mutane domin ya kasance mutum ne mai amana. Wata rana babban wanmu ya dawo gida yake baiwa mahaifiyarmu labari. Ya ji wani abokin mai gidansa a gareji na roƙar mai gidan nasa da ya ba shi dama ya ɗauke shi ya zuwa wani gari da ake kiransa da suna Abuja, babban birnin tarayyar ƙasarmu, domin ya fara yin gyara tare da shi a can. Mahaifiyarmu ta tambaye shi shin me ya ji daga wannan magana, shi yana da ra'ayin zuwa ɗin? Babban wanmu ya nuna cewa tabbas yana matuƙar son ya je wannan gari domin zai iya samun rufa asiri kamar yadda wani abokinsa ya ba shi labari. Ban yi wata wata ba na shaidawa mahaifiyarmu abin da ke faruwa. Na ce mata ina da shakku game da yadda mai gidan namu yake ɗauka na auren aikin. Ba lallai ba ne mai gidan namu ya iya bari a tafi da ni wannan gari, domin in na tafi tamkar wani ci gaba ne. Mahaifiyarmu ta dafa masa kafaɗarsa tare da faɗin,
Ɗana, ka kwantar da hankalinka, zan roƙa maka Allah ya baka nasara a duk abin da kake nema.
Addu'ar mahaifiyata ta yi matuƙar tasiri a gare ni, domin kuwa na ji a cikin zuciyata ina son yin tafiyar 100% da kuzarina, saɓanin da da nake shakkar yin wannan tafiya. Bayan wannan magana ta kankama sai na tafiya zuwa ƙauyenmu, wani ƙauye a jihar Bauchi da ake kiransa Gumau. Bayan tafiya ta wannan ƙauye namu, a wannan lokaci sai tauraruwata ta fara haskawa a cikin wannan gareji namu. Wata rana wani alhaji da nake yawan taɓawa mota idan ya kawo gyara, sai ya zo wannan gareji yana buƙatar a duba masa motarsa. Ya tambayi mai gidana ina nake. Buɗar bakin mai gidana sai ce shi ma bai san dalili ba, haka kawai ya ga na daina zuwa garejin. Wani yaro da ake kira Najib wanda muke aiki tare da shi ya ce, "Oga ba ya sanar da kai ranar cewa zai je ƙauye ba?" Mai gidanmu ya ce shi dai bai san magana ba, watakila Najib ɗin kawai ya gaya wa. Ni kuwa ban san abin da ake ciki ba. Tun daga wannan rana ashe mai gidanmu ya yanke shawarar cewa ya kore ni daga garejin. Bayan na dawo daga tafiyar da na yi na zo gareji domin na yi aiki, oganmu sai ya hana ni. Ya gaya min cewa na tafi na bar garejin. Kasancewar ba ni da abin da zan yi kuma gashi babu wasu wadatattun kuɗi a gurina. Gashi kuma ina buƙatar na yi waccan tafiya. Gashi kuma mai gidanmu ya sallame ni. Na je gida mun zauna shawara ni da mahaifiyata. Yayin da mahaifiyata ta ɗauki ɗan abin da na tara wanda nake kawo mata tana ragewa. Ta bani tare da nufin na je na fara yin wata sana'ar. Idan na tattala kuɗin na samu jarin da zan iya tafiya tunda shi wancan mutumi na san inda yake. Sai na neme shi yayin da zan je in tuntuɓe shi game da maganar tafiyar. Ko da mahaifiyata ta bani wannan kuɗi sai na yanke shawarar kawai na je na sai ruwa na ringa sayarwa a bakin titi. Hakan kuwa na yi. Na je na sai fiye wata nake zagayawa a cikin danja-danja ta motoci ina tallata ruwana. Kwatsam wata rana sai shi wannan alhaji da ya kawo gyaran mota ya gani ina sayar da ruwa. Muna da yawa a tsaye a wannan guri. Ya sauke gilas tare da kiran mai ruwa.
Wani har ya tafi sai ya dakatar da shi ya ce ba shi ba. A lokacin da ya nuna ni na je na kai masa ruwa, ni sam ban gane shi ba ma.